Mun san za a zo wannan guri saboda in ka duba take-taken da musamman su manya-manyan gwamnatin suke yi wa shi mataimakin shugaban ƙasa, ka san cewa lallai za a zo wannan guri. To, shawara ta shine mai girma Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa na Najeriya, ya kamata a ce tun ma ya barranta kansa da ma da wannan gwamnati.
Kamar yaya? Ajiye kujera kenan ko yaya?
Ai ba sai ka aje kujera ba. Ai an yi Atiku da Obasanjo, an yi wannan rigingimu. Yawwa, idan dai yana yi dan jama'arsa ne, kuma yana yi dan al'ummarsa ne, kuma yana yi dan musamman mutanen Arewa, ya kamata ya fito. Wannan gwamnati ya gane cewa ba gwamnati za ta kawo abin da ake so ba, ba gwamnati za ta kawo ci gaba. To, tun yanzu ya fito, domin ba ma son mu sa shi a cikin lissafin mutanen da muke ganin cewa da su aka ƙara ɓata Najeriya.
Kar fa a ce wasu kana ƙoƙarin zuga shi ne bijire.
A wannan shawara ce muke bayarwa, domin mu ƙungiya ce ta matasa da kuma muke kallon abin da ya dace. Sunana Comrade Sani M. Darma, ni ne President na Arewa Social Contract Initiatives.
Comrade, a ranar Lahadin nan da ta gabata akwai wata balahira da ta faru a jihar Gombe dangane da taron jagororin jam'iyyar APC na wannan yanki, wato Arewa maso gabashin Najeriya, wanda har ana magana cewa shi shugaban jam'iyyar na ƙasa Dr. Abdullahi Ganduje da ma mataimakin shugaban jam'iyyar da ke kula da wannan shiya an kusa naɗa daka musu na jaki. Ya aka kalli wannan batu?
To, ai ita dama siyasa ta gaji haka. Kuma siyasa magana ce ta interest. Duk wanda ba zai samu abin da yake so ba, ya ɓarar da garin kowa ya rasa. Amma dama mu a hasashenmu na siyasa mun san za a zo wannan guri.
Kamar yaya?
Mun san za a zo wannan guri saboda in ka duba take-taken da musamman su manya-manyan gwamnatin suke yi wa shi mataimakin shugaban ƙasa, ka san cewa lallai za a zo wannan guri.
Misali, sai dai wasu al'umma na kallon kamar wannan lamari ya ƙara haska cewa su waɗannan jagorori abin da ya shafi buƙatar ƙashin kansu suke karewa maimakon buƙatun al'umma. La'akari da yadda babu shakka talakawan Najeriya suna matuƙar ɗanɗana kuɗarsu, amma sai gashi maimakon su nema musu mafita dangane da matsalolin da suka dame su, sun koma suna ƙoƙarin yadda shi jagoran nasu zai tazarce a karo na biyu.
To, ai dama abin da yake faruwa, it's unfortunate gaskiya, saboda a Najeriya ne kaɗai zaka ga cewar shekara 2 da ake yi na farko shine ake ɗan fara aiki kaɗan, amma shekara 2n ƙarshe na siyasa zaka ga an maida shi lokaci ne da ake zuwa a ta ƙulle-ƙullen siyasa, ba ma a kallon jama'ar da suka zaɓe su, ba ma a kallon abin da ya dace a yi wa jama'a. A wannan lokaci ne wane zai ƙoƙari ya rigima da wane, wane zai ƙoƙari ya tura wane, wane zai ƙoƙari ya waye. Kuma abin kunya ne a ce mutane su dinga ganin cewar wanda ya zo ya haɗu da kai, ya taimaka maka ka samu kujera, kuma wai shi ne za ka fara cin dunduniya. Mutanenmu suna ganin kamar wannan shine gogewa a siyasance, amma wannan ba shine abin da ya dace a siyasance ba, wannan kusan cin amana ne na siyasa.
Da ike wannan ƙungiya taka tana rajin nema wa matasan Najeriya mafita ne, wacce shawara za ka ba su a wannan gaɓa, la'akari da wannan ya nuna ƙarara cewa shugabannin ba ma ta tasu suke yi ba?
To, shawara ta shine shi Kashim Shettima, mai girma Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa na Najeriya, ya kamata a ce tun ma ya barranta kansa da ma da wannan gwamnati.
Kamar yaya? Ajiye kujera kenan ko yaya?
Ai ba sai ka aje kujera ba. Ai an yi Atiku da Obasanjo, an yi wannan rigingimu. Yawwa, idan dai yana yi dan jama'arsa ne, kuma yana yi dan al'ummarsa ne, kuma yana yi dan musamman mutanen Arewa, ya kamata ya fito. Wannan gwamnati ya gane cewa ba gwamnati za ta kawo abin da ake so ba, ba gwamnati za ta kawo ci gaba. To, tun yanzu ya fito, domin ba ma son mu sa shi a cikin lissafin mutanen da muke ganin cewa da su aka ƙara ɓata Najeriya.
Kar fa a ce wasu kana ƙoƙarin zuga shi ne bijire.
A wannan shawara ce muke bayarwa, domin mu ƙungiya ce ta matasa da kuma muke kallon abin da ya dace. Ai magana muke yi ta a gwamnatance, ita gwamnatin bai dace a ƙara zaɓar ta ba. So idan zai fito ya zo ya haɗa kai da wanda ya dace a zo a zaɓi gwamnatin, ai magana ce wacce muke, it's a welcome idea.
Ina saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe shine 'yan Najeriya, al'ummar Najeriya, addu'ar mu tana karɓuwa. Mu ci gaba da addu'a.
Domin wannan gwarakan da suke yi alamu ne na cewar nasara tana tafe, alamu ne na cewar gwamnatin nan za ta kau da gaggawa insha Allah.